Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga wannan tasha ta Fa'ida ta Kowa. To mun tsaya a kashi na 17, yau za mu tashi a kashi na 18. Shayin nan kawai zan sha na kwanta momi, lafiyar ma ba isa ta ta yi ba. Don Allah kada ki ce komai. Sai da ta ƙare masa harara sannan da yake ita ma ba ta cikin yanayi na jin daɗi ta ce da shi, Allah ya shirye ku. Yawwa momi, amin ya Allah, bari in je in sha shayin kafin su dawo. Ya wuce yana sauri ya rufo ƙofa. Daga nan ta fahimci cewa dabara suka haɗa shi da baba don kar su kai matar babansu jarabawa. Da wani abun ne tabbas sai ta yi musu faɗa, amma yanzu kam ba ta da lokacin kowa ma su ƙarata. Sai wajen ƙarfe 8:30 ya dawo gidan. Nan da nan ya yi wanka ya karya ya gama shirin fita. A ɗakinta ya same ta a zaune a gefen gadon tana ninke kayanta da aka wanke jiya. Ina abincin ranar? Ya tambaye ta yana daga tsaye. Ai bata kawo nan ba, ko a can ta ajiye maka, ta faɗa cikin halin ko in kula. Jiya ai na ce miki ki dafa min abincin rana ko? Ai ban ce maka zan dafa ba, tunda ba girki na ba ne, ta ba shi amsa. Yanzu ba za ki yi mata uzuri ta yi jarabawa ba? Idan kin yi abinci ai ba ita kika yi wa ba ko? Tunda ita ce mai kan karatu sai ta tafi jarabawa, ni kuma mai kan kwando sai na zauna na yi mata girki ko? Idan dai kai ne Allah ya kai mu jibi zan girka maka duk abin da kake so. Ya yi shiru yana mata kallon takaici, sai kuma ya juya ya a fusace ya banko mata ƙofar ya fice. Ta so a ce ya ci gaba da jan zancen da duk abin da yake ranta sai ta amayar, amma ya fice ya batta. Ta ja tsaki kawai ta ci gaba da abin da take yi. Duk yadda ta so a yi rigima wannan karan bai yiwu ba, domin fushin ma da zai yi da ita bai yi ba, sai faman binta yake yi a hankali. Don haka ita ma ta share ta haƙura, amma tabbas ta yi alƙawarin tana nan tana jiran ranar da za ta gaya masa irin cutarwar da ya yi mata. Ya auro ta da ƙuruciyarta, duk wani buri da take da shi a rayuwarta ya rushe shi. Tana ji tana gani haka ta sadaukar da rayuwarta wajen yi masa duk abin da yake so, kula da gidansa, kuma renon 'ya'yansa da kuma biyan duk wata buƙata tasa. Amma daga ƙarshe ya auro sa'ad ɗanta na biyu, sannan kuma duk wani abu da take da buri a rayuwa ya ɗauke ya ba wa wannan yarinyar, har ma wani so yake yi ta taya shi su so matarsa. Tabbas ta yarda da ƙaddara, kuma ta yarda hakan da Allah ya ƙaddara mata akwai tarin alkhairi a ciki, amma tana nan tana jiran ranar da za ta karanta masa irin karatun da ya daɗe yana rubuta mata. Da yake makarantar da za ta yi WAEC a nan kusa da gida ne, a kan a ƙas Sauda ta dinga tafiya, haka ta ƙarasa jarabawar da yaron ciki. Cikin ya zo mata da sauƙin laulayi, amma duk da haka daga lokacin da ya gane tana da ciki ya ce sai dai ta bari idan ta haihu. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Duk wata dabara tata ta ƙare. Tun da gari ya waye ya sanar da su cewa Aliko zai zo da amaryarsa, don haka a shirya taryarsu. Ita Rabi dama ta san shi don wajen Baffa Hassan ne, a Lagos yake aiki, don haka shi ya sa ba a ganin shi sosai. Shi da uwar gida Fatima da yaransu duk suna can Lagos ɗin. Kafin a auri Sauda ne ya ƙara aure. Ita kuma amaryar da ya aura lakcara ce a Jami'ar Bayero ta Kano. Don haka ya samar mata gida a Kano har zuwa lokacin da zai samar mata aiki a Lagos ɗin. Sun shaƙu sosai da Abban Khalifa don tare suka taso, tare suka yi sakandare da jami'a. Sai dai Aliko ya tafi bautar ƙasa Lagos, shi kuma Abban Khalifa ya tsaya a Jigawa, sannan suka rabu. Har yanzu kuma suna tare sosai, domin ko a harkar kasuwancin ma Aliko yana taimakonsa, kasancewar shi babban ma'aikacin banki ne. Sai bayan magariba suka iso, da yake wajen Rabi ne a bakin ƙofa nan suka sauka. Suka yi ta raha da barkwancinsu, aka kawo musu abin taɓawa. Yana wajen amarya.
Don haka ya yi masa waya ya zo ya raka su wajen amarya. Suna shiga aka yi kiran Isha, don haka ya bar Karimatu a wajen Sauda suka tafi masallaci da Abban Khalifa. Wannan ya ba su dama suka yi hira sosai har suka saba, duk da dai Karimatu ta girme wa Sauda sosai. Bayan sun dawo daga masallaci, a bakin gate suka tsaya suna ta hira ta yaushe gamu, dariyarsu kawai take jiyowa. Har suka gangaro kan zancen amare, a nan ne yake gaya masa ai Karimatu lecturer ce, wani aikin ma yake nemar mata a Lagos ɗin. Da yake ita bara ta gama makarantar dai ta yi JAMB, amma kuma yanzu ciki ne da ita. Don haka da ƙyar za ta samu wannan karatun. Sai da Aliko ya harare shi sannan ya ba shi amsa. Haba mutumina, wai me yasa kake haka ne? Haka za ka yi ta tara mata a gida babu ilimi, sai wata fita ta tashi kuma ka rasa wadda za ta raka ka taro? Nan dai ya saka shi a gaba yana nuna masa muhimmancin ilimin mace da ba shi dalilin da za su sa ya bar Sauda ta yi karatu. Haka suka gama hirarrakinsu, Aliko ya ɗau matarsa suka tafi. Maganganun Aliko sun yi masa tasiri, don haka JAMB tana fitowa ba tare da wata doguwar magiya ba ya amince. Tare aka samo musu admission da Salim, sai dai shi course ɗin shi agricultural engineering ya samu, ita kuma ta samu applied biology. Don haka yana new site tana old site. Suna dab da fara registration jami'o'i suka shiga yajin aiki, sai da aka yi wata 6 ana yajin. Don haka kafin su fara karatu Sauda ta haifi 'yarta Rukayya, wadda ake wa laƙabi da Nawwara. Sai da ya yi kamar ya hana saboda ko 40 ba su yi ba aka fara registration. Gashi duk yanda yake tunanin zai so Madu ya yi mata registration abin ya ci tura. Kullum uzurin shi daban. Wataran har haƙura yake da kuɗin makaranta ya tafi haka saboda kar Abba ya ce ya yi mata wani abu. Don haka dole ya haƙura ya batta ta goya Nawwara suke tafiya. Suke je zuwa wajen registration ɗin akan cewa idan an fara lecture tare za su dinga tafiya da mai mata aiki tana riƙe mata ita. Nan da nan karatu yakan kama, haka za ta shirya ta ɗauki Nawwara da mai aikinta su tafi makaranta. Tunda aka fara lissafin watan azumi take fargabar aikin azumi, ga karatu ga shi kuma ana zabga rana. Babban abin da yake damunta shine girkin abincin buɗe baki, domin shi Abban Khalifa abinci ake masa sosai kamar na mutum 10 a zuba a kuloli a kai masa majalisa, can suke shan ruwa. Ko wancan azumin ma da bata haifi kowa ba ta sha matuƙar wahala. Gashi kullum ya dawo sai ya yi mitar wani abu da bai yi daidai ba a girkin. Gashi yanzu semester ta zo tsakiya, karatu ya yi zafi. Ta same shi ta lallaɓa shi akan ita dai ya kamata ya lallaɓa Rabi ta dinga yi masa abincin kaiwa majalisa, in ya so ita ta yi na sahur. Shi ma ya so hakan don kullum sai abokan cin abincin sun yi masa shaƙiyanci, sai ka ji ana gyaran murya ana "A ci da bismillah, girkin sabon hannu ne." Idan kuma Rabi ce ta girka sai ka ji ana "Alima hannu kawai, girki in na tsohon hannu ne ko a duhu ma ci ake, komai daidai, sai dai kawai mutum ya tokare da bango saboda tsaro." Haka za su yi ta shaƙiyanci suna dariya. Don haka shi cikin rawar jiki ya amince zai ce wa Rabi an bar mata girkin azumi. Ranar da aka kai azumin farko damar Rabi ce da girki, don haka nan da nan ita da yara suka gama komai. Ta riga ta saba, tun safe take wasu ayyukan da shirya kayan abinci, shi kuma wanke-wanken azumi akwai Salamatu, dattijuwa ce, gidanta na nan cikin unguwa, ita take zuwa duka azumi tana mata wanke-wanke har sai an sallace. In ta zo da azahar sai ta yi wanke-wankenta ta taya ta aiki, in an kusa kira a zuba mata nata ta tafi gida. Bunkaso suka yi da farfesun kaza, sai fried rice da fish sauce, ga kuma ruwan shayi da kunun gyaɗa, kowanne a flask daban. Madu ya ɗauka suka kai kasuwa shi da Khalifa. Sai wajen 10 saura ya shigo gidan. Wajen Rabi ya fara shiga tunda in ya fito wajen amarya zai kwana.
A ɗakinta ya same ta tana zaune a kan dadduma tana karatun Kur'ani da ruwan sanyi a jog da kofi a gefenta. Sai da ya fara zuba ruwan a kofi bayan ya amsa sannu da zuwanta, ya ɗago kai ya dube ta. Ashe ruwa ne ai. Da na ga kofin yana gumi sai na dasa zoɓo ne. Ta yi dariya, ruwa ne kawai. Ya shanye ruwan ya gyara zama. Ya gidan? Lafiya alhamdulillahi. To madalla. Ya ɗan yi jim sannan ya ce mata, to masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan, sai in Allah ya kai mu za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kar ku manta a danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shirye-shiryenmu suka zo za su zo muku. Kuma a yi mana liking, wato a ɗaga hannu sama, sai kuma a yi sharing. Idan da akwai wani ƙarin bayani da kuke so, za ku iya rubuto mana ta comment box ɗinmu. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.